Shekara mutane suna
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين إلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. Allah Tabaraka wa ta'ala ce suna tambayar ka ya akarmar rusuli anil mahidi, a sha'anin wato jinin haila da mata suke yi, wato ya kenan za a yi yanzu idan mutum tana cikin jinin haila, to me sha'aninsa, ya za a yi? Qul, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗa musu cewa huwa adhan, shi wannan jini da mata suke yi wata wata, wato wani kazanta ne, wani abu ne wanda duk wata ya zama za su fitar da shi. To wannan kazanta sai ya zamana ba wai ya zama wani su kamar wani illa ne a gare cewa ko zai zama su sun zama najasa ba, Allah ya nufin zama najasa ba ne, a'a. Saboda abin da yasa aka wa annabi tambaya akan wannan, Yahudawa su yadda suke yi, su suna mai da mace mai haila kamar ta zama najasa da kanta. Sai gana kyamarta. Ka san da yake al'adar su shine za a ci abinci, ana ci abinci gaba ɗaya, sai ga mutum mai gida da matansa gaba ɗaya da 'ya'yansa za su haɗu ne a tire guda ɗaya a ci abincin. To amma idan wannan tana haila, to an fara kyamarta, ba ta shigo cikin cin abincin jama'a ba, sai dai a ware wata nata abincin, kuma ba za ta shigo cikin da je can gefe ta zauna ba tare da su ba. To sai musulunci nuna mana cewa a wannan kazanta da suke, wannan jini, wato shi kanshi jinin shi kaɗai ne najasa, ba wai su ɗin ba. Kamar yadda kai ma namiji kana fada najasa ai, ba kana tsuguna kai bayan gida ba, ai najasa ce wannan, amma kai ɗin baka zama najasa ba ai. To ya kusa wannan jini suke fitarwa, shi jinin ne kurin najasa, amma su ba najasa ba ne su da kansu su matan. To shine Allah ya tsara mana cewa to mu fa'tazilun nisa fil mahidi, ku kaurace wa mata, ku nisanci wato saduwa da su a cikin halin jini, suna cikin jinin haila. Saduwa kur aka hana da su, amma ba hana a zo na ci abinci tare da su ba, ba hana a yi komai da su ba, ko da saduwa aka hana. Saboda haka shari'a musulunci tana da sauƙi, hatta wasanni ma tsakanin miji da mata za a iya yi, amma saduwa ce kurin aka hana. Saboda haka wala taqrabuhunna, ku yadda ku kusance su da niyyar cewa ku sadu da su, hatta ya dahurna, sai sun yi tsarki. Idan sun yi tsarki daga jinin nan ya ɗauke, an yi tsarki, to shikenan. Fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. To daga wannan lokacin sai ku zake musu ta yadda Allah ya umarce ku. Na'am. Inda Allah ku yi umarni shine cewa mutum ya sadu da iyalinsa ta wato inda ɗaya yake fitowa, ba ta inda kashi yake fitowa ba. Haramun ne a musulunci wannan, don mutane da dama suna wannan shirman. Haramun ne a musulunci mutum ya sadu da iyalinsa ta dubura inda kashi yake fitowa, haramun ne, musulunci ya hana. Ta tsinuwa ma Allah ya Inna Allaha yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu tsarki. To ga gani shi yasa wato saduwa da iyali tana cikin halin jinin haila, kaga wannan kazanta ne. Yasa musulunci ya haramta, musulunci addini ne na tsarki da tsafta. Na nisa'ukum harthul lakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce matattakinku sun zama wato kaman gurin shuka ne a gare ku. Fatu harfakum annashitum. Saboda su Yahudawa suna faɗan wata magana, su a nasu a gurin Yahudawa suna cewa wai duk mutumin da ya sadu da iyalinsa ta baya, ko da wato ya sadu da ita ta gabanta ne, to dai wasu suka cewa wai za aka samu ciki a lokacin za a sa dan zai zama irin wulkililin nan. Wai shi ne ake samun yaya wulkililai masu irin mutum ya irin wulkililin nan. Wai idan mutum ya sadu da matar shi ta baya, ko da wato ta cikin farjin nata ne dai, to shi ne za a samu. To shi kuma musulunci sai ya karyata su. Sai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, matattakin ku gonan nakin ku ne, fatuwa da kuma nashitun, ku zakewa gonan nakin ku yadda kuka so. Amma dai a kiyaye dai ka sadu da su sai ta inda ɗaya ke fitowa. Doka ce. Shi yasa Allah ya bayyana mana addinin nan dalla dalla, gar da gar komai aka faɗe shi, don gudun kada a ce ai ana jin kunya wasu abubuwan ma ba za a ɗan yi rufa ba faɗan su sosai, sai a ce wanda zai gane ya gane. To ai wanda zai gane ba sai je shirme. Shi yasa ake faɗan komai, dan kada wani ya faɗa cikin matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya, ya fi kowa kunya. Amma idan aka zo ana mai tambayoyi irin wannan abubuwan, yana faɗan su saboda a waye ma kai, a wayan ma da kai, a maka bayani. Idan aka ci za a dan ana jin kunya ake faɗan wasu abubuwa a rarrafe a rarrafe, sai ka je baka gane ba, ka je kuka faɗa cikin matsalar da ba so ka faɗa. Shine. Na'am. To saboda haka sai Allah ya ce to wa qaddimu, ya ce fatu harfakum annashitum. Allah ya riga ya baku dama cewa ku zakkewa gonan nakinku, shine shukokin naku, wato iyalanku kenan. Annashitum, duk yadda kuka so, ta kowane irin hali ku je, amma a dai kiyaye, a tabbatar ta wato inda ɗaya yake fitowa ne. Sannan Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku kuma gabatar wa kawunanku ayyukan alkhairi. Tun daga nan duniya ne za ku ga aika aikin alkhairi zuwa can lahira. Shine kuna yin aikin alkhairi a nan duniya, to ladan ana kai muku can, ana tara muku. Kuna kaman kai ne a nan ka zo neman kuɗi nan Lagos, to duk alherin da ka samu na kuɗi sai kana aikawa can gida. To wannan za ta wannan mutumin kirki ne, bai manta da iyalan shi da iyaye da ya baro a can ba. Ka san wani ya baro iyalai da 'ya'ya da iyaye da dangi, ya zo nan shi kaɗai na neman kuɗi, duk ya manta da su. Ya ta harkokinsa yana samun kuɗin shi kaɗai, sai da labarin ya je ya kama flat mai tsada, ya zo na ɗinke ɗinke kaya mai tsada, kama kaya masu tsada, ina sayan motoci masu tsada. Amma ya manta ga nauyi akan shi na iyalansa da 'ya'yansa, ga iyaye baya musu aiki. To shine kaga wannan ma darasi ne. To misalin lahira kenan. A nan duniya ba ka zo zama ba ne, ka zo nema ne, ka zo neman lahira ne a nan duniya. Bisa ka riƙa saving kana aikawa lahira, ana tara ma. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyuka alkhairi saboda kawunan ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaquhu, kuma ku sanin cewa lalle za ku sadu da Allah. Wa bashirul mu'minina, Allah ya ce ya manzo Allah kai albashir ga mu'minai, albashirin rahama a lahira. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taj'alu Allah qurdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku mai da Allah wato kuna rantsuwa da Allah ya zama Da Allah ta zama shine za ku riƙa datse wani aikin alheri da kuke so da ya kamata ku yi, sai mutum ya rantse da Allah, ya rantse da Allah shi ba zai abu kaza ba. Sai an zo a ce, to ai kana kaza kaza, sai a ai na riga na rantsuwa, ai ba na riga na rantse ba. Sai a ce a to ya riga ya rantse, sai dai a haƙura. Ka gani shi kenan an samu dama yanzu abin da baka so ka yi sai ka rantse. Da an zo sai a ce ai na riga na rantse dama ni ba zai yi wannan abin ba. A gani shine an tabaru akan cewa ku bi Allah. Wani aiki ne na bin Allah, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, wa tuslu bainan nasi, ku yi gyara tsakanin mutane. To sai mutum dan kare wannan aikin sai ya sauri ya rantsuwa kan cewa shi ba zai yi ba. Na za magana sai ai na riga na rantsa cewa ba zan yi ba. Ka rantse ba za ka yi ba, to je kai ka fara rantsuwa ka zo kai wannan aikin. Shine ai sai na Abubakar ma da wannan Mistahu ke suna ne Mistahu da ya shiga cikin wannan sharrin da aka yi na Aisha, sai na Abubakar ya rantse da Allah daga yau ba zai ƙara ɗaukar nauyinsa ba, dan shi ke ɗaukar nauyinsa na abubuwa, shi ke ciyar da shi, yaransa ne, ba wai ɗan shi ba ne, yaransa ne, ba shi ya fi shi ba, amma duk da yanzu shi yake yi. Ka gani? To amma tun daga shi an same shi cikin masu yayata wannan maganar na sharrin da aka yi wa Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar mu'minai, sharrin da aka yi mata da Safwan, sai aka samu shi wannan kuma ban Allah yana cikin masu yaɗa zancen. Da ya ja same ku, kar dai ba ku da labarin abin da ya faru, sai ba ku labari ba ku da shi. To sai da baka ya ga a'a yanzu hadda shi a cikin wannan abu, ya rantse da Allah ba zai ƙara ciyar da shi ba, ya ƙara ɗaukar nauyin sa wannan abun nan ba. Shine Allah ya ce a'a ai da abin da kake dan Allah, sai a duba Allah ɗin. Wala ya atali ulul fadli was sa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wala ya'fu wala yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce su mawadata kasance za su riƙa rantsuwa da Allah cewa ba za su sun rantse da Allah ba za su yi alkhairi ga wani dan uwa ko wani maraya ko wani miskini da sauransu ba. Allah ya ce ku yi abubuwa kan abin da aka yi muku mana, shin kuma ba ku san Allah ya muku gafara ne? Ka gani? To so da haka shi yasa sai na Abubakar kudu sai dai ka fara a karan tuwarsa, sai ka fara kudu shikenan ya ci kuma da kuma ɗaukar nauyinsa. To shine, to so da haka kada mutum ya mai da Allah da shi zaka datse ayyuka alkhairi. Kana rantsiya da Allah dan dai kake aiki alkhairi. A'a, je kai ka fara rantsuwa ka zo kai aikin alkhairin nan kurin shine kai ka fara shine. Na'am, wallahu sami'un alim. Lalle Allah mai ji ne. Abin da ake faɗa duka ko a ɓoye ko a fili Allah yana ji. Alimun masani da halin da kuke ciki. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da laifin rantsuwa idan kuka yi amma ta lagawu. Wace harshe ne ya irin zame wannan, ba wai a'a, ba wai kai niyyar rantsuwa ba ne kurin ana ta maka ai wallahi ba, sai kuma ai ba wai kai niyyar rantsuwa ba ne, to an saba kaga sai baki kuma ya zo ya faɗa. Bisa ba su maka saba da yin rantsuwa din ai. So dan ka saba sai ga duk magana ba sai rantsuwar ta fito. Ana so rantsuwa a batta sai muhimmin abu. Sai gu yayi gu, sai an je gun alƙali. Ba sa na ta rantsuwa haka a cikin gari. Sai an je gun alƙali ce za ka rantse. Ka gani? Da rantsuwa tana da muhimmanci. Amma mutane an mai da rantsuwa cikon magana. Yanzu rantsuwa ta zama cikon magana fa, duk magana sai an sa rantsuwa ciki. Ai wallahi kaza. Ka je gurin, ah wallahi ban samu zuwa ba. Ka ji ba. Wallahi ban samu. Duk sai ka duk magana da sai an sa wallahi, wallahi. Kaga wallahi na manta ban kira ka, ka ce da an kira wallahi na manta. To duk kaga duk wannan an mai da rantsuwar ta zama kamar cikon magana. To wannan bai da kyau, yana janyowa girman Allah ya riƙa raguwa a zuciyarka. Ai an ce ka rantse da wanda ka ganin girman sa ne a duniya. Ai shine Allah, shine akbaru, Allahu akbar, babu wani la kabira siwahu. To yasa to da shi zaka rantse. To tunda haka ne sai kai kima din rantsuwar yanzu ba ko da shi za a riƙa yin ta ba. Sai muhimmin abu wanda aka ganin lalle ya kamata a rantse a nan gurin. To amma da ke Allah mai rahama ne, rantsuwar da aka sami wannan sabatar baki din aka yi ta ba da niyya ba, shikenan Allah yana kawo da kai wani abubuwa kan wannan abubuwan. Amma walakin, amma fa Allah yana kawo mu yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, yana kama ku Eh, da rantsuwar da kuka yi kulla ta dama kana son zaka yi rantsuwar, eh, wannan kayi ta ne dama da niyya, ka rantse ne sosai. To idan kai rantsuwa sosai niyyar ka wannan, kuma abin da ka rantse kuma baka cika shi ba, to yanzu ana jiran za ka kafara. Ka rantse da Allah ba za ka ƙara zuwa gidan su wani ba, sai ga shirin nan kuma an ganka a gidan, kafara ta kama ka. Eh, tun wurin ma kafin ka je gidan ka wuri ka fara kafara, shi yafi in ka san za ka je. Ka gani? Ko ka rantse da Allah sai ka yi kaza, na rantse da Allah wane, ai duk inda na gan shi gurin sai dai ban gan shi ba, ai kan mari sai na mare shi mari huɗu. Ka rantse har da Allah kan haka, to sai da ka ji labarin ya ji nugu ya zazzage ka. To shi kuma da ya ji labarin an ce yanzu kana ya zama wanke da gurinka, sai ya ko da tijiya zuwa baka haƙuri, dan ya san kafi karfinsa a shekaru, ka haife shi, a kuɗi ka za ka siye da shi da familinsa gaba ki za ka siye su, ka gani? A waye a waye a komai ka fi shi, ba zai iya faɗa da kai ba. Sai ya ko da tijiya zuwa baka haƙuri, aka zo aka yi ta baka haƙuri, shikenan na haƙura. To ka haƙura ko to shi kuma Allah yana nan yana jiran ka. Ai shi ba bin wasa ne, za ka rantse da shi kuma abu kuma ka cika ba. Eh, to tunda baka cika ba yanzu, shi Allah ya fi son ka haƙura ɗan, shi ma baya son ya fitina. Amma dai ka nemi gafarar wannan rantsuwar da kai. Ya ake neman wannan gafarar? Shine kai kafara, ka ciyar da mutum 10, ko ka yi azumin kwana 3, ko kuma mutum 10 nan ka ɗanka musu riguna. Eh, ba wai riguna da yawa ba, kowa set ɗaya. Eh, ko kuma ka je ka sai bawa mummuni ka yanta shi bisa sabilillah. Ka duba a cikin abu guda hudun nan wanne zaka iya. Kaga dai za a samu da zaka iya a ciki. Ko azumin kwana 3 nan ya fi sauƙi a gurin talaka, ya fi sauƙi, amma gurin mai kuɗi ya fi wahala. Shi mai kuɗi ya ce da mutum 10 nan ya fi mai sauƙi, yanzu nan zai cire kuɗi a jikin su ya ce da mutum 10 ya tashi tafiyarsa. Shi bai son ya azumin kwana 3 nan. Kai talaka ne ya fi ma sauƙi, dan mutane 10 nan ka lissafa, to ai kai naka na kwana 10 kenan. Ka gani? Amma mutane suna wasa, sai an je lahira, sai an je kabari ma tukunna, daga naki fara shan wahala. An lissafa adadin rantsuwar da kai a duniya baka cika ba kuma baka kafara ba, kana za a fara wahala ta zo. Mutane suna wahalar rantsuwa, rantsi da Allah kuma baka cika ba, a ka shiga uku. Allah ya kiyaye. Wallahu ghafurun halim, amma Allah mai yawan gafara ne ga bayansa, halim kuma mai jinkirin akuba. Sai a ci saba Allah, Allah yana tara ka. Inna rabbaka labil mirsad. Na'am.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. To damar da Allah ya bawa mazaje da suke wa matansu ila'i shine zaman wata 4. Menene ila'i a shari'a? Ila'i a shari'a shine miji ya rantse da Allah cewa ba zai ƙara kusantar matar shi ba, shi ba zai ƙara saduwa da ita ba, ya rantse da Allah. To da yake a zamanin jahiliya sai suka mai da abin hanyar punishment ga mata, sai mutum ya matar shi ila'i, sai in ya ga dama ma ba a maki yana da wasu matan, sai ya share ta gurin tsawon wasu shekaru, wai yana punishment ɗinta ne a nan gurin. To musulunci kuma addini ne na rahama, addini da baya son a cin zali. Eh, la tazlimuna wa la tuzlamuna. Sai ne fassara shi da la dirara, la darara wa la dirara. Ba cuta ba cutarwa, shine ma'anar la tazlimuna, kar ku cutar da waɗansu, ku yadda ku yi zalunci, kar ka yadda ka zalunci waɗansu. Wa la tuzlamuna, kada kuma ku tsaya a zalunce ku. Eh, don musulunci ba addinin zalunci ba, addinin ne rahama. Shi yasa aka to wata 4 aka baka. Eh, wata 4 ne aka baka. Idan wata 4 ya cika, to ba ka da dama kuma yanzu. Matan nan ta kai kara gurin alkali, alkali yanzu zai tilasta ma ɗayan biyu, ko ka koma kana zuwa tafi da iyalinka, ko kuma ka sake ta kurin. Eh, ɗayan biyu.
Ne dole sai ka ɗayan bin nan, ko a koma ko kuma ka sake ta. Eh, maza Imam Malik haka yake. Sauran mazabai kuma kamar na Abu Hanifa suka ce to shi ma haka din, ko kuma alƙali ya saka ma matar. Eh, ko ka sake ta, ko ka koma. Maza Imam Maliku shine ka koma yanzu shikenan, yanzu ka huce akan rantsuwar ta haka, yanzu akan wannan abu da kai rantsuwa akai shikenan za ka yi kafara. Eh, za ka yi kafara. Sai dai dama a rantsuwar da kai ka ce zuwa wata 4, bai zo ta hudun ka ya ce gaba da cin kafara lokaci ya cika, amma dama baka faɗa ba, rantsuwa kurin ka rantsi da Allah akan ba za ka ƙara zuwa shimfiɗar ta ba, kaga baka sa lokacin ba lokaci kenan. To musulunci ya ma lokaci, ya ma iyaka wata 4. In aka kai wata hudun nan dole matan nan ba ta kai ƙara wurin alƙali. Eh, saboda haka yanzu alƙali zai tilasta ma ko in ka san kana son matan nan to ka dawo kana zuwa gunta. Eh, don kuma ka san baka son ta ne to ba shikenan za ka sake ta. Shine don ka ƙi ma sai a sakan ma ita, alƙali zai sakan ma ita, haka yake. Eh, amma maza ba Abu Hanifa ne ce to a'a, alƙalin ba sakan ma ita sai dai uzura ma sai ka sake ta dan. Eh, a uzura ma sai ka sake ta. Na to so da haka dai wato dai ala ayi halin dai ana nema matan nan hakkinta ne. Eh, cewa lalle ne kuran don wata 4 ai ta yi haƙuri, kuma da ma hakurin mata kenan wata 4, tun daga Allah ya kawo wata hudun ai shi ya halicce su, iya hakurin su kenan, daga nan aka fara. Amma wasu matan kuma Allah ya ba su haƙuri sama da wata hudun. Amma dai wata hudun shine za a iya kukutawa a daddafa a kai shi, ya za a kai wata hudun da ya lafiya kalau. Amma daga nan fa to sai abin da hali yayi. Eh, shi yasa musulunci ya kawo wannan tsarin, lalle lalle ne ba ya daga wata hudun nan ba, ko ka komo ko kuma a raba auren nan. Na fayan bawu idan shi kenan suka dawo, mazajen kenan da suke wannan rantsuwar sun dawo, shi kenan sun haƙura sun dawo za su yi zuwa gurin iyalin nasu, shi kenan fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne ga bayin salama, eh, kuma mai jin kai ne a gare su. Na wai na zama talaka, amma idan sun yi azama akan sakin to shi kenan a'a ni kurin zan sake ta din, to shi kenan sai ka sake ta din, dan ba zai zo na ana takura mata ba. In sakin za a yi shi kenan fa inna Allaha samiun alim, kar ku dai manta cewa Allah yana jin ku, eh, yana jin abin da kuke faɗa, kuma masani ne, alimun, yana sanar da halin da kuke ciki. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال.